Wani lokacin za mu yi kuskure cikin addu'a ya zama dalili na rashin samun dacewa wajen ansa addu'ar mu. Allah ba wahalar mu yake so ba. Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum, qul ma ya'budu bikum rabbi laula du'a'ukum. Saboda haka in za ka yi addu'a, karka wahala. Da yawa a da an wahalar da mutane, amma yanzu mutane sun dawo hayyacinsu kaɗan. Don an ce addu'a ne sai ka je gun malam, malam sai ya sa maka wani sharaɗi, ko ma kai ne za a ce ka yi addu'a, za a ce 100,000 da dubu kaza da ɗari kaza da kaza. Wannan duka a cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu addu'a mai irin wannan adadin. Yawan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam 100. Amma kana iya kai fiye da 100n in baka shar'anta ba, ka ce shine ka'ida ba. Misali istighfari, da kai istighfari 100, kana iya kai fiye da 100. Salati Annabi sallallahu alaihi wasallam kana iya kamar da ita addu'ar ka gaba ɗaya, kamar yadda sahabin da ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kam aj'alu laka min salati, ya zan yi maka salati, addu'a salati ya zai kasance cikin addu'a da zan yi? Zai ce zai yi rabi. Annabi ya ce yana da kyau in ka ƙara ma yayi biyu cikin uku. Ƙarshe dai ya ce duk addu'ansa zai zama salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to daga ran nan kuma an isar maka da damuwanka da bukatanka gaba ɗaya. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai magani ne na neman biyan buƙata. Domin in kayi wa Annabi salati ɗaya, Allah zai maka 10. Allah ya samu dace.
Amin. Kamar na Ibrahimiyya kenan.
Eh, salati Ibrahimiyya afdalus salawat. Fiyayyen salati shine salati Ibrahimiyya. Ya kamata mu koya wanda bai sani ba. Kuma a sallama muna yi ai. A tahiyya ta ƙarshe ko wasu malaman suka ce a tahiyya ta farko ma ana yi. Kamar yadda Mashhur Hassan Al Salman ya kawo. Amma mafi ingancin shine ƙarshen. Tahiyya ta ƙarshe salati Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahimiyya za mu yi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin, ko Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, ko kuma innaka Hamidum Majid shima. Duk ruwaye sun zo. Ka duba littafin Jala'ul Afham fi fadl salati was salami ala Muhammadin khairil bariyya na al-Imam Abubakar ibn al-Jawzi rahimahullah. Zaka samu wannan salatai na manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo su da ruwayoyi daban-daban, amma babu nariya a ciki, babu tunajjina a ciki, babu kuma lima ugulika baya ciki. Wannan ba salatan Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. An shagaltar da mutane daga abin da bai tabbata ba, an mantar da su sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Ibrahimiyya. Lokacin da aka saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce ya Rasulullah, arafna kaifa nusallimu alaik, mun sai da za mu maka sallah, walakin kaifa nusalli alaik, ya za mu yi maka salati? Annabi bai magana ba sai da ya shiru, har suka fara nadama, me yasa muka tambaye shi? Sai Annabi ya ce qulu, ku ce. Sai Annabi ya karanta salatu Ibrahimiyya. Saboda haka in kana so Allah ya baka ladan salati, kai wanda ya tabbata daga Annabi. Amma wasu salatan akwai matsaloli a ciki, akwai kurakurai ciki, an ba su matsayin da ma anzalallahu biha min sultan. Yanzu ya zama arha, shi ba sai a gaban malami kake koyansa ba, ko mutane sun runguma. Akwai wanda suke karanta ba su sani ba, ba su san hatsarin da ke ciki ba. Domin akwai abubuwan da suka itikadi in ka karanta littafin da suka ce ya kawo wannan salatan, zaka ga hatsurrukan da ke ciki. Amma wani zai ce, a ni ban yadda da abin da suke faɗa ba, ni don salati nake yi. To in don salati kake, me yasa ba za ka yi na annabin ba? Akwai wata shiriya wacce ta fita annabi ne? Babu. To tunda babu ne, ka rungumi nashin alaihi salatu wassalam. Na'am, tafaddal.
قال.